Kai. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Jiya na yi wa saurayinki kara. Dan gaskiya in ban da darajar ki, babu namijin da zai mun wannan abin da ya mun. Gaskiyar magana.
Amma jiya baka gan mu tare da shi ba, kuma ya faɗa maka matar da zai aure. Ni dai zan faɗa maka an mun miji, kuma iyayena ba ƙananan mutane ba ne. Ni yanzu kaga tafiya zan yi domin kar su fito zo su same ni a nan gurin.
Ki haƙuri. Na duba kalarki da zubinki ne, na ga kwata-kwata bai dace da na 'yan ƙauye ba, na 'yan birni ne. Ke sa kika ga na biyo sawu na dawo. Jiya kina tafiya sai da na bi ki na ga har gidan da kika shiga. To amma da za ki amince min, idan har kuɗi na sa a mallaki mace, da zan iya mallakar ki.
Kar ka manta, kuɗi baya taɓa siyan soyayya. In ji Hausa suka ce alluran cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Ni na riga na zama rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Ina umartan ka don Allah don Annabi ka rabu da ni. Kar ka ƙara kula ni ko da ka gani, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Ni ka ga tafiya.
Ba damuwa, duk hanyar da zan bi in shawo kanki.
Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki.
Na ce maka ka yi ka turo lefen nan a yi abun nan a wuce. Gashi mutane sai tururuwa suke a kaina kamar 'yar tsana. In muka yi auren nan kaga an wuce wajen, babu wanda zai je har gidana ya fito da ni. Wannan gayen ma ranar na jiyan nan sai da ya biyo ni har cikin gida yau.
Kenan wanda na ganki na ce me kike masa?
Ƙwarai da gaske.
To ya aka yi san gidanku?
Ba muna tafi ba ashe yana bin mu a baya. Ya tambayi wasu suka ce mishi ai nan ne gidanmu. Sai tura aka kira ni, ni na ma yi tunanin kai ne, na fito a guje kawai sai na ga shi ne, kuma babu halin in koma babanmu ya tambaye ni. Kuma ya ce duk abin da nake so wallahi zai kashe ni, domin fa yana da fa kuɗi fa.
To me zai hana mu yi amfani da wata dama? Tunda ya ce ko nawa ne zai iya kashewa domin ya mallake ki. Ni kin ga gaskiya ba ni da kuɗin auren ki. Abin da ya sa nake ta delaying rashin kuɗin da zan haɗa miki kayan lefe ne. Kin fahimta Mero? To me zai hana ki nuna masa soyayyar ƙarya domin ki dinga samun ƴan kuɗaɗe a hannunsa? Yin hakan shine ni ma zan samu damar da zan iya haɗa miki kayan lefe.
To, kana ganin ba zai zo ya gane ba?
Babu wata matsala, ba zai gane ba.
To ai shi kenan, za a jarabta.
Ina tunanin yin hakan shine gaskiya mafita a tattare da ni da ke.
To shi kenan, ai gwara a yi abun nan a huta. Ka ga in ina gidana babu wanda zai je ya fito da ni dai ya ce yana so na.
Gaskiya ne. Abin da ya kamata kin gane, ki yi ƙoƙari ki abin da na saki.
Kana ganin babu matsala?
Babu wata matsala.
Ba zai zo ya gane ba?
Babu abin da zai faru. Ina tunanin yin hakan shine gaskiya mafita a tattare da ni da ke.
Amma kana ganin ba matsala, kar fa ya zo ya gane fa.
Babu abin da zai faru, ba wata matsala. Yin hakan shine mafita nake gani, Mero.
To shi kenan, ni kuwa insha Allahu zan jarabta in gani.
Ko? To gaskiya ki yi ƙoƙarin haka. Kin ga in na same ki, na aure ki, duk mun huta da wannan kowa ya ce yana son ki ɗin nan. Kowa ya ce yana son ki ɗin nan.
Wallahi tallahi sai ka ce ni na fi kowace mace kyau a cikin ƙauyen nan.
To hakan ya kamata ki hanzari ki abin da ya kamata gaskiya. Ko?
To shi kenan, ni yanzu bari in shiga kar babanmu ya kasan ya kusan dawowa.
Eh to gaskiya kuma haka ne. To shi kenan ba damuwa.
To sai an jima.
To na gode.
A'a.
Ya sun doki. Yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar.